Tsarabar azumi rana ta 14. Wato yau tsaraba ce ta yanda ake haɗa man shafawa mai sa laushi da kyau da hasken fata, ba na bilicin ba. Zai magance duk wasu matsaloli da ke fuska ko jiki, zai ƙara ma jiki laushi, zai ƙara miki kyau, sannan za ki ringa ƙamshi, mai gida ko saurayi zai ƙara son ki fiye da yanda yake son ki. Wato kun san shi tsafta tana da matuƙar muhimmanci a addini. Wannan haɗin man shafawa haɗi ne na musamman wanda matuƙar kika haɗa sai kin sha mamaki, kuma sai kin mana addu'a kin sa mana albarka. Daga ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Abubuwan da za a nemo daga farko mai buƙatar wannan haɗa wannan man shafawa ɗin. Da farko za ki zo ki nemo man zaitun, ki nemo man aloe vera, ki nemo man kwakwa, ki nemo man zogale, ki nemo ambur. Idan kika nemo waɗannan abubuwan, sai ki nemo kurkur, amma shi kaɗan ake sawa, ɗan tsito ake buƙata ba mai yawa ba. In kika nemo waɗannan abubuwa kowanensu, za ki nemo usuli, asalin mai kyau na asali mai kyau. In aka nemo aka hahhaɗa su wuri ɗaya, kowane a tabbata lalle lalle mai kyau ne, an tabbatar da cewa mai kyau ne, ba ƙarami ba ne aka samu. An nemo mai kyau tabbas wanda an yarda da ingancin shi, wanda lalle tabbas bai da haɗi. Saboda kun san masu sai da waɗannan abubuwa da yawa gaskiya akwai mayaudara, kuma tsakani da Allah ba kowane ba ne mai kyau. Waɗannan abubuwa daurewa za a yi a samo masu kyau waɗanda an yarda da su. Don ko ambur akwai mai kyau, akwai mara kyau. Bayan an nemo waɗannan abubuwan, sai an nemo wani mai na shafawa wanda shine man ki kin yarda da shi, kowane iri ne, ko na bilicin ne, in dai kin nemo shi kin sa cikin waɗannan, insha Allah za su kashe chemical ɗin bilicin ɗin, ba matsala. Ko irin mai ɓata jikin nan ne, ba matsala insha Allahu. Duk wani mai wanda kika san shi yafi karɓan jikinki, shi kika fi yarda da shi, za ki haɗa shi a cikin waɗannan abubuwan, da man kwakwa, da man aloe vera, da man zogale, da man zaitun, da ambur. In aka nemo su, kowane mai kyau za a nemowa, sai ki haɗa su tare da man da kika yarda da shi wanda kike amfani da shi da kuma ambur ɗin. In aka haɗe su, za a cakuɗa su wuri ɗai. In aka cakuɗa su sosai, kurkur kaɗan za a zuba. In aka haɗe su wuri ɗaya aka cakuɗa, aka cakuɗa, aka cakuɗa, aka cakuɗa, bayan an cakuɗa su sosai sun haɗe sun gama jikinsu sosai, sai a zo a ɗan samu rana a ɗan aza su na mintuna su game sosai. In ba a kawo su rana ba, a kawo su a kusa da wuta haka, amma ba ga wuta ɗin ba. Ɗan kusa haka inda wutan take bugo su, za su haɗe jikinsu, su haɗe jikinsu. Sannan ana buƙatar, akwai waɗanda suke sa baby lotion, lotion na jarirai haka ana sa shi. In ba a sa lotion ba, wasu kuma suna sa powder, faran foda, amma irin faran foda ɗin nan mai haske wacce in an haihu ana feffesa ta a cikin ɗaki. Irin mai kyau fara wacce take da laushi, kamfaninta sun yi ta mai laushi kuma mai ƙamshi. Sannan za a nemo kuma madarar turare mai kyau mai ƙanshi, don saboda ana son bayan gyaran fatan jikinki ya zamana yana ƙanshi. Sai ki nemo madarar turare mai kyau wanda kin yarda da shi. Ina fatan duk kun riƙe kayayyakin da na zana. Idan ma ba a riƙe ba, za a iya yi mana tambaya ta wannan lambar 070 6334 3601. To bayan an haɗa waɗannan abubuwan, an gama haɗa su, an aza su a rana ko kuma a wannan ko kuma a kusa da wuta, sun haɗa jikinsu sun game sosai, za a ɗauko su. In aka ɗauko su, za a tuƙa su sosai, a tuƙa su, a tuƙa su, su game sosai. In ma sun yi ruwa dai, a dai haɗe su. In aka haɗe su suka yi sosai, suka yi sosai, kowane za a nemi measurement don kowa da yanda yake so. In Allah ya so ya yarda, uwar gida za ki yi mana addu'a. Daga ɗan uwanku Babangida S Naira, likitan mata, shahararren dafta mai share wa uwar gida, amarya, 'yan mata da zawarawa hawaye. 070 6334 3601 ko 070 6289 6889 ko 080 6980 5618. Za ku iya tuntuɓar mu kuma domin sayan magunguna kala-kala, duk irin magani na matsala ko na lalura ko na wata buƙata na maza da na mata, ko akan matsala ta wani taimako, insha Allah za ku nemi mu kuma za mu taimaka muku da yardar Allah.